أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعكم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatu mun littafin Adabul Mufrad na babban malami Imam Bukhari a wannan rana ta Lahadi, dare na Litinin, wanda ya daidai da 9 da watan Zulqa'ida shekara ta 1447, wanda ya muwafaka da 26 da watan 4 shekara ta 2026. A wannan majalisin da zai zamantowa na 86 a cikin wannan littafin, inda dai ba mu gushe ba muke cikin wannan babi na 441, hadisi na 953, a wannan babi inda Imam al-Bukhari yake cewa: hal ya fali ahadun ra'asa gairihi? Shin wani zai iya gyara gashin wani wanda ba shi ba? Mun ga maganganu masu yawa a cikin wannan hadisi wanda muke karantawa na Ali da yake cewa ya ji shi daga Mugira ibn Salma, daga Abu Hisham al-Makhzumi, yake cewa daga As-Sa'q ibn Hazan, ya ji Al-Qasim ibn Tayyib yana cewa daga Al-Hasan al-Basri, daga Qais ibn Asim as-Sa'di. Wannan Qais ibn Amir as-Sa'di shine ibn Asim as-Sa'di, shi muke karanta hadisin sa, wanda ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake masa waɗansu tambayoyi wanda suke nan ga amfanar da wannan mutumin. A lokacin da muka inda muka tsaya shine lokacin da yake cewa: wa idza sawwattum asagirakum hana akabirakum ala nas. Lokacin da wannan mutumin ya zo rasuwa, kamar yadda muka ga a satin da ya gabata, sai ya tara ɗiyansa yana musu wasiya, yana cewa da su: lalle ku zamna, zan muku wasiya ta musamman wadda ba wanda zai muku wannan wasiya irin ta sai ni, don haka ku riƙe wannan wasiya da kyawu. Muka ambaci cewa yana ɗaya daga cikin tabi'u na mutane na ƙwarai tun daga annabawa, yayin da mutuwa ta zo ma mutum ya zamanto ya tara ɗiyansa ya musu wasiya akan su tabbatar da addinin musulunci a matsayinsa na addini, kuma su ci gaba da addinantuwa da shi su ma har mutuwa ta zo musu. Muka ga wannan mutumin bayan ya tara waɗannan ɗiyansa yake ce musu: ya ku ɗiyana, lalle idan mutuwa ta zo mini ga wanda ya mini kuka, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi mutum kuka yayin da ya mutu. Irin kukan da za a ɗauko makokiya ta zo tana kuka ana kama mata kuma har ana ma biyanta, kamar yadda waɗansu tabi'u ake yi a cikin tabi'u da ba na musulunci ba. A musulunci an hana wannan. Sannan kuma yake cewa: wa kuffununi fi siyabi, ku sa mini likafani a cikin tufafina, allati kuntu usalli fihi, waɗanda nake yin sallah da su. Sannan yake cewa: wa sawwidu akabirakum, ku ba da shugabanci ga waɗanda suke masu girma daga cikin ku, masu shekaru. Fa innakum idza sawwattum akabirakum lam yazal abikum fikum khalifa. Idan kuka shugabantar da masu daraja a cikin ku, waɗanda suke ma'abuta shekaru, to wannan zai zamanto babanku ya samu khalifa wanda yake nagari. Wa idza sawwattum akabirakum, idan kuka baiwa shugabanci waɗanda suke yaran ku ne, to hana akabirakum alan nas, sai waɗanda suke masu daraja, masu girma, masu shekaru sai su walakanta ga idanun mutane. Muka ce a wannan gaba wannan Asim al-Sa'adi yana ma ɗiyansa wasiya akan shugabanci wanda yake da babban haɗari, saboda waɗannan al'umma za ka so musu alkhairi ne kamar yadda kake so ma kanka. Da haka daga cikin abin da ya dace shugaba ya so ma al'ummarsa, zai kiyaye musu addininsu, zai kiyaye musu jininsu, zai kiyaye musu dukiyarsu, zai kare musu mutuncinsu, sannan kuma ya ƙoƙarin ganin cewa ba abun da yake da alaƙa da shaye-shaye da ya shigo cikin al'ummarsa. Wannan suna kiransa jawahirul sit ko kuma jawahirul khams, abin da ya dace ga shugaba ya tsare ma al'ummarsa. Da haka abu ne mai girma ga mutum ya ɗauki shugabanci. To shugabanci sai zamanto ana ba da shi da mutanen da suka cancanta su yi shugabanci, saboda ba kowa ba ne ya iya jagorancin al'umma. Jagorancin al'umma yana da buƙatar haƙuri, yana da buƙatar sadarkarwa.
Ka so ma al'umma abin da kake so ma kanka, har ma wani lokacin ka zaɓi al'umma akan kanka da kanka. To wannan shugabanci yake sa mutum ya yi haka. Don haka yake cewa idan waɗanda suka samu shugabanci masu shekaru ne, to ana ga cewa za su samu daraja a cikin al'umma ko mutane za su darajantar da su. Amma idan yara suka samu shugabanci, to manya za su zama towa babu daraja da za a kama su da ita, saboda za a walakanta su ne. To wannan ka'ida ce ya ba da gaman ma ka'ida mai girma. Abubuwa guda biyu zuwa uku ake so da shugaba ya zamanto shugaba yana da ilimi akan shugabancin da zai yi wa al'umma, sannan kuma ya zamanto amini ne a cikin al'umma, sannan kuma yana da ƙarhi kamar da aka ambata a cikin Suratul Baqara, basatan fil ilmi, sai aka ce wal jism, yana da ƙarhi sannan kuma ga ilimi gare sa. To wannan idan shugaba ya samu irin waɗannan abubuwa, to zai iya shugabanci kamar yadda ya kamata. Ya samu firasa da hangen nesa da iya gane abubuwa waɗanda suke zauwa su dawo. Kaku wani lokacin ba za ka gane ba sai in shekaru sun kama ka. Mutum ya kai shekara 40, 50, 60, 70, to lokacin nan ya ga jiya ya ga yau, zai iya wani tunani na musamman wanda bai kai waɗannan shekarun ba ba zai yi shi ba. To amma akwai abubuwa na duniya wanda suke da alaƙa da kuma yanayin da ake ciki. To wannan shi ma ana ba da shugabanci tana yiwuwa ga wanda ba su da shekaru, sai ya zamanto laccizawa sun kama musu da shawarwari kamar suna jaye da hannayensu ne. Yanzu idan ka ɗauki ƙasar Koriya, kaga wanda yake shugabancin ta matashi ne, amma laccizawa ke can baya gare sa wanda suke ba su shawarar yadda za shi. Amma akwai ƙasashen da kuma laccizawa suke jagoranci, kuma jagorancin yana nan yana tafiya da kyawu. Da haka ana dubawa a gani abin da yake gyara al'umma, me maslaha a cikin al'umma. Manya masu shekaru ana darajantar da su ne, ana ba su darajar su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sa wanda yayi furfura a cikin addinin musulunci cewa wannan furfurar tasa zai ci gaba da samun lada akan ta sai ya rasu. Da haka ana darajanta waɗanda suke masu furfura a cikin al'umma. Wannan kuma sunna ce ta karantar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da mutum ba shi ya haife ka ba, in dai ya gabace ka a shekaru, musamman har ya zama cizo, to wajibi ne a matsayinka na musulmi ka darajantar da wannan mutanen, saboda manzon Allah ya ce a darajantar da irin waɗannan mutanen. Hasali har ta kai idan an zo wajen manzon Allah ana sa a yi magana, to ba a bari yara su yi magana, sai dai manya su yi magana. Haka manzon Allah yake cewa kabbir kabbir, ka bari manya su yi magana. Wannan manya su ne aka sani da iya magana wadda za su zamantowa sun ga abin da ke daidai a cikinta. Wannan kuma da a ba su darajar su. Har ta kai idan akwai abun sha a wurin manzon Allah, manzon Allah bayan ya sha yana ƙoƙarin gabatar da masu shekaru ne ya ba su, saboda shekarun da suke da shi, saboda su ƙara samun daraja a cikin mutane. Kenan duk lokacin da ake walakanta masu shekaru, duk lokacin da ake jawo waɗanda ba su da shekaru a ba su ababen da ake iya ba masu shekaru, to waɗannan masu shekarun zai zamantowa an walakanta su a cikin al'umma. Kenan wannan mutumin yana gaya ma ɗiyansa shugabanci, to a ba da su ga masu shekaru wanda kuma suka cancanta su zamanto suna da shekarun. Amma tana yiwuwa a samu wani mutumin mai shekaru kuma bai dace ba ya zama shugaba, to wannan ba da su ake ba, ana zance akan mai shekaru kuma ya dace ya jagoranci al'umma, to wannan da shi ne ake nan ga magana. Sannan yake cewa wazahadu fikum, sannan ku zamanto masu gudun duniya a cikin ku. Shi dai har yanzu Qais bin Asim Sa'adi yana nan gama ɗiyansa wasiya, ya ce ya ku ɗiyana, ku zamanto masu gudun duniya, wa aslihu aishakum, sannan kuma ku gyara rayuwarku, ku gyara neman arzikinku, ku gyara kasuwancinku, ku gyara inda kuke samun kuɗi, kuɗi wanda suke na halal na. Yana gaya musu cewa ku zamanto masu gudun duniya, ku zamanto masu ƙoƙarin gyara inda kuke samun kuɗi, wato wurin kasuwancinku. Fa inna fihi ginan an talibin nasi, saboda za ku samu wadata akan roƙon mutane. Yake cewa wa iyyakum wal mas'ala, ina kashe ku akan roƙo, fa innaha akhiru kasabir mar'i, wannan shine ƙarshen ƙasƙanci ga ɗan adam wanda ya shiga roƙo. Kaga a wannan gaba yana karanta da ɗiyan shi su zamanto masu gudun duniya. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa izhar fi dunya yuhibbuka Allah wa zahar fi ma inda nas yuhibbuka nas. Ka gudani duniya sai Allah subhanahu wataala ya soka, ka gudani abin da ke cikin hannayen mutane sai mutane su soka. Idan kana son Allah ya soka, to ka gudani duniya, ba ka ba duniya, duniya ta yi nan ka yi nan.
Kamar ana nuhin duniya ba wai ya zamanto ba ruwanka da neman rayuwa ba, yadda zaka rayu da iyalinka da sauransu. A'a, ana nuhin kawai mutum ya zama ɗan duniya, ba wani abun da yake gaba gare sa na addinin Allah, shi dai sai duniyarsa. To nan ne haɗari yake. Amma idan mutum yana ƙoƙarin samun duniya kuma ya samu lahira lokaci ɗaya, to wannan shine mutum ne na kirki. Ai shine kuma ma'abuta nagarta suke roƙon Allah cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Allah ka ba mu kyakkyawa duniya, ka ba mu kyakkyawa lahira. To da haka yake cewa ka zamanto ko kuma ku zamanto masu gudun duniya. Idan mutum ya gudani duniya, to lalle zai zamanto yana ɗaya daga cikin wanda Allah subhanahu wata'ala zai so. Sannan yake ce musu ku gyara wurin neman arzikinku, ku gyara kasuwancinku. Idan kasuwanci kake yi, kai kasuwanci na ƙwarai. Idan sana'a ka aza, ka sanya amana a cikin sana'arka, sannan ka kula da ita kulawa ta musamman. Kakka yi wasa a cikin abun da ka aza na neman kuɗinka, ka gyara sa da kyawu don ka samu waɗanda za su saye, kuma ka ci gaba da samun ma'amala ta yau da kullum tare da mutane. Saboda idan kana da kasuwanci, wani abu ne Allah ya baka na gimshikin da zaka iya arziki a kansa. Amma wani da ya fara kasuwanci ya ga yana ja, ya buɗe shago ya ga yana ja, sai ya fara wasa, ya fara walakanta a kiliyan, ya fara zauwa a latti, yana zauwa 9 ya koma zauwa 11 ko 10. To kaga kiliyan duk za su kumce maka. Wani zai zo ƙarfe 8 yana da buƙatar wannan abun, idan bai tarra ka ba zai je waje-waje, kuma gobe ba zai sake dawowa ba, caza shi ma ba zai tarra ka ba. Kuma in wani zai wajen ka caza shi kai ba iske wani lokaci kaza. To wannan sai ya zamanto duk gaba ɗai mutum ya rasa kiliyankinsa wanda suka saba da shi. Ashe idan mutum yana da wata sana'a da yake yi, yana da wani aiki da yake yi, to ya zamanto ya kiyaye sa da kyawu. Haka manzon Allah ya ambata cewa ɗan adam to abin da ya iya wanda shi ne yake neman rayuwarsa da shi, ya gyara sa da kyau. Ko ma menene, in dai nan ne rayuwarka take, kake neman wadata dan ka wadatu ka wadatar da iyalinka, to ka riƙe wannan abun kankan, ka yi shi da kyau, babu wasa a cikinsa. Wannan shine yake karanta da ɗiyansa, sai yake ce musu fa inna fihi ginan an talabin nas. Duk wanda yake da sana'a, to wannan mutumin ya wadatu akan roƙon mutane. Duk wanda bai da sana'a, to wannan shine yake roƙon mutane. To dan haka in mutum na da sana'a, sana'a ko wace iri ta, to zaka ga ya wadatu akan roƙon mutane. Wani fa akafe yake fiddawa, sana'a ce, amma sai ga da ita yake ci yake sha, kuma yana da iyali. Sai ka ji wani mata biyu gare malam ko uku, amma akafe fa yake hiddawa. Sai ka ga wani yana su shayi, yana goge takalma, kuma da ita yake ci yake sha, kuma yake gudanar da rayuwarsa, har ma ya ciyar da iyalinsa. Wani ba abin da yake saidawa sai goro. Haka sana'a kala-kala mutane suke da ita, amma kuma sai ya zamanto sun wadatu, ba za su roƙi mutane ba. Wannan sai sana'a. Kenan ga ɗan adam ya zauna babu sana'ar da yake yi, kai kawai ga kanan dai zalla, ko malam zalla, ko menene zalla, babu wata sana'a da mutum yake yi, to mutumin zai kaskanta, kuma wannan mutumin ba zai bar roƙon mutane ba. Allah ya tsare mu. Da haka yake ce ma ɗiyansa wa iyyakum wal mas'alata, ya ce ina ka shaidun ku akan roƙon mutane, ina ka shaidun ku fa innaha akhiru kasab lil mar'i, shine ƙarshen walakanci ga ɗan adam, ya zamanto mai roƙo, ya tai can ya roƙa, ya je can ya roƙa. Yanzu kuma roƙo ya kusa zama wata sana'a ita ma ta musamman a cikin masallacin ne, a wuraren taruwar jama'a sai a yi ta roƙo. Wannan bai dace ba, wannan ba shi ne ba ake so a cikin al'umma. Al'umma ana so kowa ya samu sana'a yi ta musamman. Ba za a ce ba kowa sai ya zamanto mai kuɗi, wannan ba zai yi ba. Amma kuma mutum idan ya dana da sana'a wanda zai kare mutuncin kansa, wannan yafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ɗayan ku ya samu gatari, ya je da safe ko wani lokaci cikin wini, ya datso itace a daji, ya azo a bayansa, ya saida, ya samu kuɗi don ya kare mutuncin kansa da na iyalansa, ya yi alkhairi akan ya roƙi mutane an ba shi ko an hana shi, ya fi alkhairi. Kenan ɗayan ku yi sana'a, komi ganin cewa wannan sana'a ƙasƙantatta ta, in dai dan ya samu kuɗi ne ya kare mutuncinsa da mutuncin iyalansa, to wannan mutumin ya yi falala. Hatta kai manzo Allah yana cewa yadul uliya hairun min yadis sufla, hannu wanda yake ba da wanda yake sama, to yayi alkhairi akan hannu da ke ƙasa wanda yake karɓa. Idan mutum zai baka, hannunsa na ke sama, ban dai ga wanda zai amsa wani abu ba yayi haka ya juya, shine zai amsa kuma hannun shi ya dawo sama, dole sai ƙasa. To manzo Allah ya ce wannan hannun da ya ba da, to yayi alkhairi akan hannun da ya karɓa. Wannan yana nuna cewa lalle ka zamanto mai karɓa, ka zamanto kai kake badawa, ka yi samun falala, ka yi samun daraja.
Sannan kuma a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, a riwaya ina ga ta Bukhari ko Muslim, manzo Allah yana cewa: "Man yas'alun nasa takathuran fa inna ma yas'alul jamar." Duk wanda yake neman, yake roƙon mutane dan ya tara, to yana roƙon ƙanƙashin wuta ne. In yana so ya yawaita ƙasa ƙasar wuta ko kuma ya takaita su, shi ya sani. Duk wanda yake roƙon mutane dan dai ya tara, wani ya mai da bara sana'a, to wannan mutumin ƙanƙashin wuta ne yake nema. Hasali bara bai halitta ba gaba ɗai, sai da mutanen da shari'a ta halatta musu sai bara. Aka ce irin mutanen da masiba za ta samu, ko gobara, ko wani abun da zai mamaye dukiyarsa, ya ɗan yi roƙo ya samu abun da zai gudanar da rayuwarsa, daga nan shi ma sai ya bari ya ta ya samu abun da zai samu ya yi na sana'a. Su ko kuma mutunan da ya shiga cikin talauci na musamman, bai da jiya, bai da yau, bai da komi, kuma bai da masu bashi bashi, to wannan shi ma ya ɗan yi roƙo ya samu abun da zai ci ko da iyalinsa, daga nan kuma ya ci gaba da sana'a don ya samu abun da zai kare mutuncin kansa da na iyalansa. In ba waɗannan ba, manzo Allah yake ce ma kabisa, duk wanda ya yi roƙo to ya san da cewa abun da aka basa lalle ya ci haramun, ya ci haramun, ya ci haramun. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gai. Da haka lalle mu tabbatar da cewa duk wanda ya sa kanshi cikin roƙo, to wannan ya kaskanta kenan. Kaskanci ƙarshe ya zamanto mutum yana roƙo. Har ta kai wani wuri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake roƙon mutane to zai tashi a inin kiyama babu nama ko ɗaya da fuskarsa, sai kasusuwa. Duk fuskarsa babu nama ko guda, sai kasusuwa zaka gani da fuskarsa. Da an tada kiyama kaga mutum fuskarsa babu nama ko guda, fuskarsa ta yi, me ake cewa, ta shayye duka kasusuwa ne, to ka tabbatar da maroƙi ne a gidan duniya. Subhanallah. To wannan ba ƙaramin kaskanci na ba ga mutum a gobe alkiyama. Waɗansu kuma sun mai da wannan abun sana'a, shi kawai sana'arsa roƙo, ko roƙo na sana'arsa. Hatta kai akwai shugabanni game da roƙo, ta ga shugaban maroƙa, subhanallah, shugaban maroƙa wai. To kasa wannan akwai kaskanci wanda yake mai tarin girma. Allah subhanahu wataala ka tsare mu. Da haka wannan abun da yake ja ma ɗan adam kaskanci ne a nan rayuwa ta duniya, sannan kuma rayuwa ta gobe kiyama ma ya tashi cikin kaskanci, saboda mutuwar zuciya ita ce take kawo wa haka. Idan mutum zuciyarsa ta mace gaba ɗai, to wannan mutumin zai zamantowa ƙara wanda ma ya mutu gangar jikinsa ya mutu gaba ɗaya ya fi su kusa alkhairi. Saboda idan zuciya ta mutu mat malam, to shikenan mutum ya halake. Wani da ya ɗan roƙa an ba su sai ya ji daɗi, wani da ya tafi can sai ya ji daɗi. To shikenan kuma ya zamanto ba wata sana'a da iya sai wannan roƙo. Ya je can ya ce a basa, ya je can ya ce a basa, ya je can ya yi ƙarya ya ce a basa. To wannan sai ya zamanto ba wani alkhairi tattare da irin waɗannan mutanen. To lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta roƙo sai da wanda shari'a ta ba da dama cewa suna iya yi, amma ba mutum bai mai da roƙo shine sana'a. Ko da ko ana ga cewa akwai waɗanda suke fama da rashin lahiya, ko kuma wanda ba su ji, ko wanda ba su gani, ko wanda suke da ko wanda suka kare, ko wanda suke da ya ake cewa handicap, wanda suke da guramu haka. To ko su akwai masu sana'a cikin su, ba su ba suke ƙoƙarin yin sako haka, musamman artisanal, suna ɗumka tabarmi, suna ɗumka kujeru, suna abubuwa na sana'a. Kenan dai yana nuna wannan asali ba shine ba aikin su roƙo, wannan ba shine ba aikin su. Haka duk wanda ya mai da aikin sa roƙo, to shi ma wannan hadisi yana iya samun sa. Allah ya tsare mu. Daga nan yake ce ma ɗiyansa, fa iza da fuftumuni, idan za ku turbuɗe ni, fasawu alayya kabari, ku daidaitar da kabari na. Idan za ku binne ne, ce idan na mutu to ku daidaitar da kabari na. Kabari ana yin sa in ma lahadu in ma shaƙu, wannan shine shari'a ta tabbatar. In ma a yi rami wanda za a sanya mai yaddiya, wanda mu nan inda muke rayuwa kam da kyar a yi su, saboda ƙasa tana da tsauri kuma ana jin tsoron kabarin ya zumce haka. To ana yin shakku wanda ake tsagawa sai a sanya sa, a yi masa yaddiya, a yi mai zurhi. To wannan shine ake yi. Ko kuma duk abin da za a yi magawa dan dai ya zamanto an suturta gawa, to shine. To kuma ƙasar da aka fiddo ya zamanto kusan ita ce aka ƙara aka maida cikin kabarin ba tare da an ƙara wata ba, game Nasir, Imam Nasir Al-Albani ya ambata a cikin littafin sana Ahkamul Janaiz. Wannan yana nuna cewa kabari ana yin sa ne kamar yadda sunna ta tabbatar. Ba a yin kabari a yi mashi soro soro haka, a yi masa wajen zira'i ɗaya. Alkurɗabi ya ce da kaga kabari ya wuce zira'i, to kawai ya wuce shibiri tako haka, to kawai ka sassaƙe sa, aiki ya same ku ashe.
Za ka ba a san kabari ya zamanto ya yi soro-soro, ya yi tsawo sosai. Ba a gina saman kabari, ba a sa kabari komi, kawai za a sa duwatsu a kewaye sa, sai alama wadda ake iya gane cewa wannan mutumin da ya rasu wane ne. Ana iya sa alama ta musamman. Waɗansu suna ga cewa sunan da ake sa wannan shi ma ba komi ba ne ba, in dai dan a sanya alama ne a gane kabarin wane, dan ɗan uwansa su riƙa zuwa suna ziyara ko kuma su zo suna addu'a a wannan wurin. Ya ce fa innahu kana yakunu shay'un baini wa baina hadha al-hayy min Bakar bin Wa'il. Yace ina so ku gyara kabari na da kyau, saboda akwai wani ƴar tsama tsakaninmu da wannan kabila ta Bakar bin Wa'il. Humashatun fala amana safihan ay ya'ti amaran yudkhilu alaikum aiban fi dinikum. Yace akwai rigingimun da suka faru a lokacin jahiliya. To irin waɗannan rigingimu a yi taka tsantsan da su zo su kawo muku matsala a cikin addinin. Duk wani abun da zai iya kama ɗan adam cikas ya kasa gudanar da addininsa da kyawu, ya ce lalle ina muku shaidi aka haka. Yana wannan shine wasiya wadda ya maɗiyansa su kiyaye ta. In ya mutu kan ba a mai kuka, saboda haramun ne a yi kuka ko a ɗauko mafokiya. Haka a kula da duk wasiya wadda ya ambata. Kaga yana ba ɗiyansa tarbiyya ta ƙwarai, ko da baya duniya to ɗiyansa za su ci gaba da gayin wannan wasiya kuma da tabbatar da ita a cikin rayuwarsu. Sai babi na gaba, mala yake cewa babu tahrikun ra'si wa gadd shafataini inda ta'ajjub.
باب تحريك الرأس وغض الشفتين عند التعجب. قال حدثنا موسى قال حدثنا وهيب قال حدثنا أيوب عن أبي عالية قال: سألت عبد الله بن الصامت قال: سألت خليلي أبا ذر فقال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم بوضوء فحرك رأسه وغض على شفتيه. قلت: بأبي أنت وأمي، آذيتك؟ قال: لا، ولكنك تدرك أمراء أو أئمة يؤخرون الصلاة لوقتها. قلت: فما تأمرني؟ قال: صل الصلاة لوقتها، فإن أدركت معهم فصله، ولا تقولن صليت فلا أصلي.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu tahrikun ra'si wa gaddu shafataini inda ta'ajjub. Mutum ya zamanto ya dan gyada kansa kaɗan, ko kuma ya kama leɓensa haka, ko ya game leɓensa lokacin da mamaki ya kama sa. Abubuwa ne wanda idan mutum yana cikin mamaki, tabi'u na Larabawa suna da yawa. To mutum idan ya yi mamaki zai iya ɗan gyaɗa kansa, ko kuma ya kama labbansa guda biyu haka ya rufe su. Mu kuma nan idan mutum ya yi mamaki kaga zai yi haka, da kaga mutum ya yi haka to abin da ka sheko kan wannan magana akwai mamaki cikinta. To mamaki dai abubuwa ne wanda idan mutum ya kama su akwai wani hita hayyaci ko wani alama da zai yi na cewa ya yi mamaki wannan abun. A wannan hadisi, hadisi ne wanda yake ingantacce. Imam Muslim ya fitar da shi a cikin littafinsa, haka Imam Ahmad, Abdurrazak ya kasa a cikin littafinsa, haka Albaihaqi a cikin Sunan, Ibn Khuzaima a cikin littafinsa shi ma na As-Sahih, da Abu Awana. Imam Bukhari yake cewa daga Musa, daga Wahaib, daga Ayyub, daga Abil Aliya yake cewa sa'altu Abdullah bin Samit, ya ce na tambayi Abdullah bin Samit, qala, ya ce sa'altu khalili Aba Dharr, na tambayi masoyina Aba Dharr, ɗaya daga cikin manyan sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ce ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam bi wa du'in, na zo wa manzon Allah da ruwa na arwalla. Alwadu shine ruwan arwalla, alwudu shine arwallar da kanta. Da haka lalle wannan shine abun da ya zo wa manzon Allah da shi, ya kama manzon Allah ruwa ya yi arwalla. Fa harraka ra'sahu, sai manzon Allah ya girgiza kansa, wa gadda ala shafataihi, sai ya yi haka da bakinsa kenan, sai ya matse labbansa na bakinsa. Qultu, nice, bi abi anta wa ummi a zaituka, ina ba da fansan mammata da babana a gare ka ya ma'aikin Allah, a kan ka ya ma'aikin Allah, shin na cutar da ku ne wannan abun da ni na kama muku ruwan arwalla? Ƙala, sai ce la, a'a, baka cutar da ni ba, walakin naka, sai dai kai Abazar, tudruku umara, a zaka riske waɗansu shugabanni, au a immatan, ko kuma waɗansu masu jagorancin al'umma, yu'akiruna salata liwaqtiha, Waɗannan mutanen za su jinkirta sallah akan lokacinta. Fa qultu, nace, fa ma ta'muruni, manzon Allah, me kake umarni na idan na samu kaina a cikin al'umma da shugabanninta suna jinkirta sallah akan lokacinta? Qala, manzon Allah ya ce da shi, salli salata li waqtiha, kai sallah idan lokacinta yayi. Fa in adrakta ma'ahum fa salli, idan ka rizki sallah can a wurin su, to kana iya kai sallah. Wala taqulanna sallaitu fala usalli, kakka ce na yi sallah ba zan yi sallah ba tare da waɗancan shugabannin. A wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantar da ko yana gaya ma Abazar wani abu da zai faru a gaba. Hadisi abu na farko yana tabbatar ma Abazar cewa zai rayu a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ba sa wannan garanti saboda manzon Allah yana ce masa zaka gamu da wasu shugabanni. To kun manzon Allah yana raye a samu shugabanni, ai wannan abu ba zai yi ba. Shugaba guda ne, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan yana gaya ma Abazar, kai fa rayuwarka za ta yi tsawo. Abazar rayuwar shi kuma haka ta yi tsawo, har ma ta kai ta kawo Abazar yana da waɗansu masaloli, kai sai da ya koma Rabaza da zama lokacin Sayyidina Usman, wanda ake zargin cewa Sayyidina Usman ya fitar da shi ya maida sa Rabaza, daga cikin abin da aka kama su da shi wanda ake ga yayi kuskure, amma fa wannan kirkira shi aka yi. Abazar shi ya zaɓi zama Rabaza saboda yana da waɗansu ide nasa, yana da waɗansu aƙidu nasa wanda ana ga cewa shi dai wannan zama cikin al'umma kan bai dace da shi ba, saboda dandan mutane su ɗauka irin waɗannan tabi'un da shi yake da su. Daga cikin waɗannan tabi'u na Abazar, yana ga cewa malam ba yadda za a yi mutum ya kwan yana da wani abu, duk komi gare ka ka kashe, gobe ta ba kanta. To kenan babu wanda zai zama yana da arziki. In kana da jaka 10, malam, daga yau ka biya gida ka ce fa ne kawai an kare, gobe sai ta ba kanta. Komi gare ka to baka kwana da shi. Ce in kam ka kwana da shi to imani bai ishe ka ba. Ka ji fa wani sabuwa. In kana da wani abun da ka kwana da shi, ko dala 10 ce, to yana ga cewa imani kan bai ishe ka ba. Mai imani shine ya kashe komi yau, in wani abu ya rage sai ya ba bayan Allah. Gobe fa, a to akwai Allah, gobe ita ma ta Allah ce, kuma Allah da ya baka sai ya baka gobe. To gaskiya wannan abu an ba sayan na Usman shawara cewa wannan fa abun ba zai yi ba, ya kamata dai wannan mutuna a maida shi can ɓangare ya koma rayuwa shi kadai, al'umma ba su daida da wannan abun. Yana da wasu abubuwa na musamman nasa shi da kansa. To Abazar haka ya ci gaba da rayuwa, ya rayu a wancan wurin kuma har ya rasu a Masabada. To manzo Allah yake ce masa zaka gamu da waɗansu shugabanni. Wannan shugabanni su ne aka samu a lokacin Banu Umayyata. Banu Umayya sun zo sun yi rayuwa ko sun zo sun yi shugabanci tun daga shugaba na farko shine Sayyidina Muawiya, bayan kashe Sayyidina Ali da kuma ɗokar jagoranci da jikan manzala sallallahu alaihi yayi Alhassan, wanda Alhassan ya bar wa Muawiya saboda al'umma ta zamna lahiya kamar yadda manzala sallallahu alaihi ya gaya masa. To Bani Umayya su suka ci gaba da shugabanci na al'umma sai da aka zo wajen shekara ta 200 aka samu kusan shugaba 30 da kusan biyar a cikinsu. Idan wannan yayi, wannan yayi, idan wannan yayi, wannan yayi, haka zaka jin Muawiya yayi Ibn Abi Sufyan, Yazid yayi dan ɗansa Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan, haka haka aka yi ta tafiya, suna sayya mutanen su ne shugabanni har abun ya zo dai aka zo daular Banu Abbas, wanda ake ce ma daular Abbasiyya. Wannan su ma dai abun da ya ruguza su ya ruguza, saboda daula idan ta yi ƙarfi ƙwarai kuma za ta iya samun wani abu na cikas ya shiga cikinta ta hanyar samun jahilai waɗanda suke shugabanni. Abun ya sa daular ta rushe gaba ɗaya, sai kuma daula ta Abbasiyya ita ma ta zo, wadda ita ma ta yi mulkinta sai da ta zo wajen shekara ta 600 da bayan hijira, ita ma ƙarhinta ya gushe. Daga nan kuma aka samu waɗansu abubuwa da yawa, daular Fatimiyya da sauransu na 'yan Shi'a suka zo suka mamaye al'umma, wanda kuma suka yi halaka mai tarin yawa a cikin tarihi kamar da aka sani. To wannan Abadar sai yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni zaka haɗu da wasu al'umma, waɗannan shugabanni za su jinkirta sallah akan lokacinta. A sallah ba a jinkirta ta idan lokaci yayi. Hasali ma an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul amali afdalu ila Allah, wani aiki ne yafi falala a wurin Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-salatu liwaqtiha, sallah farkon lokacinta, da lokacin sallah yayi ka tashi kai wannan aikin yayi falala a wurin Allah. Idan kaga mutum yana jinkirta sallah ba tare da uzuri ba, to ana ga cewa wannan mutumin yayi laihi mai tarin yawa, saboda zai jam'i zai iya kumce masa. Kuma falalar sallar jam'i ana limka ta da falala guda 27 ko 25 akan mutum yayi sallah shi kadai. Sannan duk wanda yake kiyaye sallah, to wannan shine ake iya ba jagoranci cikin al'umma.
Kamar da sai na Umar ya ce, yake ce ma waɗanda suke ƙasa gare su a wurin aiki, ni abin da ya fi mini a wurin ku shine sallah. Idan sallah ya tayi, kowa ya tsaya ya sallah. Duk wanda yake kiyaye sallah da kyau, to wannan mutumin ba wani aiki da za a ba sa ya kasa kiyaye sa da kyau. Amma duk wanda yake walakanta lokacin sallah, to wannan duk abin da aka ba sa, sai na Umar ya ce zai walakanta sa. Da haka har ta kai lokacin baya, in ana so a naɗa shugaba ko a ba wani wani aiki, to sai a tambayi al'umma, wai yana sallah a cikin lokaci? Ana ganin sa sahu na farko, sahu na biyu, da shi ake sallah? Eh, yana yi. To sai a ba su shugabancin, saboda tun da ya kiyaye sallah da kyau, to aikin da za a ba sa zai kiyaye sa da kyau. Amma a'a, sallah sai ya ga dama ya zo a cikin jam'i, ko kuma bai yi a cikin jam'i, ya samu matsala, ba a ba su shugabanci a lokacin baya. Amma a yanzu to sai dai Allah ya sauke malam. To da haka yake ce masa, zaka gamu da mutanen da suke jinkirta sallah, ba su yin ta akan lokaci. To kai da lokacin sallah yayi sai kai sallah. Sannan kuma idan ka je wajen waɗannan shugabanni kada suke za su yi sallah, to sai kai sallah tare da su. Dakka ce a kai kayi sallah, saboda kuma za a fara zargin ka cewa baka sallah tare da mutane. Za ka yi sallah ka kai kadai, baka sallah tare da shugaba. Wannan zai iya kawo maka cikas da shugabannin na wancan lokacin. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya labarta ma Abadar, kuma Abadar ya kiyaye wannan wasiya. Wannan hadisi yana nuna mana cewa idan mutum ya yi mamaki yana gada kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya a cikin wannan hadisi. Malai ce babu.
باب ضرب الرجل يده على فخذه عند التعجب أو الشيء. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن علي بن حسين أن حسين بن علي حدثه عن علي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم طرقه وفاطمة بنت النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ألا تصلون؟ فقلت: يا رسول الله، إنما أنفسنا أنفسنا عند الله، فإذا شاء أن يبعثنا بعثنا. فانصرف النبي صلى الله عليه وسلم ولم يرجع إلي شيئا. ثم سمعته وهو يقول مدبر يضرب فخذه يقول: وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي رزين عن أبي هريرة قال: رأيته يضرب جبهته بيده ويقول: يا أهل العراق، أتزعمون أني أكذب على رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ أيكون لكم المهنأ وعلي المأثم؟ أشهد لسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا انقطع شسع نعل أحدكم فلا يمشي في نعله الأخرى حتى يصلحه.
Na'am. Imam Bukhari yake cewa babu darbin rajul yadahu ala fahizihi inda ta'ajjub aw shay. Mutum ya zamanto ya bugi, ya sa hannunsa ya bugi katattararsa, katattara ake ta ko kis, mutum ya bugi katattararsa haka da hannunsa lokacin da ya mamaki, ba yana i'ina ba, yana bugun haka, ba i'ina ba, mamaki, ko kuma ya bugi wani abu na jikinsa. An gane ko? Wannan ɗabi'u ne na Laraba. Mu kam cikin mu idan mutum ya mamaki sai dai kaga ya ce kam haka, ko ya riƙe bakinsa. Wannan shine mamaki a wurin mu. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya fitar da shi, haka Imam Ahmad, Imam Nasai a cikin littafin sa Al-Mujtaba, Ibn Khuzaima. Imam Bukhari yake cewa daga Yahya ibn Bukair, daga Al-Lais, daga Uqail, daga Ibn Shihab, daga Ali bin Husain, daga Husain bin Ali, daga Ali radiyallahu anhu yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tarakahu wa Fatimata bintan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi idan ka lura duka isnadin sa Ahlul Bait ne yake a cikin sa, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo gidan diyarsa na Fatima da dare, lokacin kuma akwai mijinta Sayyidina Ali. Manzo Allah ya shigo gidansu da dare, ga ta da mijinta a cikin gida. Manzo Allah a matsayinsa na surukin su, kaga Sayyidina Ali shi ma yana dangantaka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam direct, Ali bin Abi Talib, ga kuma kenan kamar jika can sun hada wa da kane da babansa da baban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine mijin matan manzon, mijin diyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na Fatima, Wadda ita ce shugaba ta mata a cikin gidan aljanna. Ɗiyanta su kuma Alhassan da Husaini su ne shugabanni na matasa a cikin gidan aljanna. Kaga wannan direct ana nuna maka su ma an musu wasiya da gidan aljanna, na Fatima da kuma ɗiyanta guda biyu. Faƙala, sai manzon Allah ya cewa da su, ala tusallun, ba za ku tashi ku yi sallah ba? Kenan wannan ya nuna suruki yana iya zuwa gidan ɗiyarsa ko da bai gaya musu cewa zai zo ba. Zai iya zuwa gidan ɗiyarsa, musamman in ɗiyarsa ita kaɗai ce take a cikin gidan da ɗiyanta da mijinta. Ba abin da zai hana mai ya zo lokacin da yake so don ya yi ziyarar su ko ya ga yadda take gudanar da tarbiyya a matsayinta na ɗiyarsa. Amma in akwai wata a cikin gidan wadda ba ɗiyarsa ba, to wannan kuma ba zai zo ba haka kwatsam, saboda akwai wadda take Muharram ba muharramarsa ba a gidan. Kenan sai ya zamanto an saba ma shari'a. Amma idan ɗiyarsa ce a gidan da ɗiyanta da mijinta, wannan zai iya zuwa ziyarar su lokacin da yake so, don ya ga yadda ake gudanar da tarbiyya a wurin, ya ga ɗiyarsa abin da take, ko kuma ya zamanto ya mata wata nasiha, ko kuma ya gaida ta da ita da mijinta. Wannan duk shari'a ta tabbatar. Sai manzo Allah yake ce musu, me yasa ba za ku tashi ku yi sallah ba? Da dare ne ake, ku tashi ku yi salloli na nafila mana a cikin dare. Fa qultu, sai nace, ya Rasulullah, inna ma anfusana indallah, rayukan mu fa suna a wurin Allah, inji Sayyidina Ali. Fa iza sha'a ayyaba asana ba asana, in Allah ya ga dama sai ya tada mu yi sallah, in Allah ya ga dama kuma kwana ya doke mu sai asuba. Fan sarafa annabi sallallahu alaihi wasallam ya lam ilayya shay'un, manzo Allah sai ya juya ya dawo bai ce komai ba. Summa sami'tu huwa mudbirun yadribu fahizahu yaqulu, hey, manzon Allah nije ya juya ya tafi yana cewa, wa kana al-insanu aksara shay'in jadala, dan adam akwai jayayya gare sa. Kai ana cewa ka yi ibada, ka tashi ka yi sallah da matarsa a cikin dare, to kuma ga ka kana cewa rayukan mu ga hannun Allah suke, iya ga dama ya tada mu, iya ga dama kuma kwana ya doke mu. Manzo Allah ya ce dan adam yana da jayayya. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai sa mutum ya samu daraja mai girma a wurin Allah, ya riƙa tada iyalinsa ana yin sallah. Manzo Allah ya ce duk mijin da ya tashi cikin dare ya tada matarsa, in ta ki tashi ya yafa mata ruwa ga fuska ta tashi a yi salloli ko da raka'a biyu ne, to za a rubuta su cikin azzakirin Allah kasiran da azzakirati. Duk mata da ta tashi ita ma a yi sallah cikin dare, ta tada mijinta iya ki tashi, ta ɗauki ruwa, in ji manzon Allah, sai ta yafa mishi da fuska, sai a tashi a yi rako'i guda biyu ko a yi sallar dare, to za a rubuta cikin azzakirin Allah kasiran wa zakirati. Mala, a yanzu kamar idan wani ya gwada haka ina hakan za a iya samun matsala yalla ko? To lalle wannan dai yana ɗaya daga cikin abin da sunna ta tabbatar, iyali za su iya tashi za a yi ibada. Ko a yi ibada ta game gaba ɗaya, wannan yana sa albarka a cikin iyali. Abin da da ake amma yanzu ina ga wurare waɗansu na yi, amma akwai inda an jima ba a yi ba, ko kuma an jima ba a yi, ko kuma ba a saba da shi ba a cikin al'ummarmu. Kamar ibada ta musamman a cikin gida, kamar a ce gobe lindi ko gobe Litinin, sai a ce duk gida kowa ya ɗauki azumi, duk wanda yake baligin gidan ya ɗauki azumi. Za a shirya shan ruwa na gaba ɗaya gidan don su yi addu'a wa junansu. Gane? Ko a ce an yi karatun Ƙur'ani, za a shirya wata addu'a ta musamman ga gidan. Ko a ce an yanke wata dabba don a yi addu'a ga gidan gaba ɗaya. Kamar a yi wata ibada ta gidan ce, ko iyalan gidan a tashi da dare duka, a tadda kowa wanda ya balaga a tashi a yi sallah ta dare, a yi wata ƙiyamar laila ta musamman, a yi addu'a ga gidan gaba ɗaya. To irin wannan abun ko yana sa gidan ya albarka, albarka ba kankanuwa ba. Ku gwada ku gani. A tara mutanen gida a ce to gobe kowa ya ɗauki azumi, za a ka kayan buɗe baki a yi kamar yadda ake buɗe baki cikin azumi. Shikenan sai a tara a yi buɗe baki, a yi addu'o'i, a za ku akwai haɗin kai ga mutanen gidan duka. Gidan za su zamantowa masu haɗin kai, kuma ga su za su yi albarka. Wannan abun akwai shi a da ban san ba a yanzu ana yi malam ko kun mu shiga riga shi wa duniya ana zai ko. To wannan dai abu ne mai kyau wanda ake yi a wurare daban-daban don ya zamanto an samu albarka ta gaba ɗaya, kuma gidan an haɗa kai gaba ɗaya. To haka dai manzon Allah ya ce ɗan adam yana da jayayya. Wannan aya ce da take cikin suratul Isra. Me farkon aya? Wa kana al-insanu aksara shay'in jadala. Malam Allah rahma, me farkon wannan aya? Malam Jabir, wa kana al-insanu aksara shay'in jadala, me farkon ta? Kaji. Hadisi na gaba hadisi ne wanda yake ingantacce, shi ma Imam Nasa'i ya fitar da shi a cikin Al-Mujtaba da kuma littafin sa Al-Kubra, da Imam Muslim da Ibn Abi Shayba. Imam Al-Bukhari yake cewa daga Muhammad bin Salam, daga Abu Muawiya, daga La'amash, daga Abi Razin, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa ra'aituhu yadribu jabhatahu bi yadihi, ya ce na ga Abu Hurairah yana buga goshinsa da hannunsa, yana cewa ya ahlal Iraqi, ya ce ya ku mutanen Iraki, atazumuna anni akadhibu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuna ga cewa ni zan ma manzon Allah ƙarya? Kun manzon Allah ya ce duk wanda ya mini ƙarya da gangan ya nemi masaukinsa gidan wuta, ni ima manzon Allah ƙarya? Yace ayakunu lakum mahana'u wa alayya alma'asam, ku tai kuna jin daɗi, ni kuma in samu zunubi. Ima manzon Allah ƙarya in samu zunubi, ko kuma kuna ce kuna jin daɗi na gaya muku abun da saran ku yake so. Yace ba zan yi wannan ba. Ashhadu, ya ce ina shaida, la sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah yana cewa idan qata shi'sa na ali ahadukum, idan takalmin ɗayan ku ya katse, fala yamshi fi na alihi al-ukhra, gayye tahiya da takalmi ɗaya hatta yasluhu, sai ya gyara gudan system bi. In ma ya cire idan takalmin mutum ya katse, in ma ya cire duka ya riƙe duka, aka riƙe takalmi da hannu, ya aka yi kace guda ya katse? Manzo Allah ya ce ba a tafiya da takalmi ɗaya, shikenan. In ma ka cire duka ka riƙe, in ma ka sa duka. In guda ya katse kam, ko ka cire duka ko ka bar su. Kai tafiya darza, darza ake cako, kai tafiya babu takalma. Ba a tafiya da takalmi guda, haramun ne. Haramun ne mutum ya yi tafiya da takalmi ɗaya. Wani ya tambaya ko da irin kamar mutum ya ɗan tuttuma ya haka, ka gane, ka sa takalmi ɗaya, yanzu ba aza kafa za ka yi ba ka tai, kai ka ɗan tuma haka, ka gane, haramun na shi ma, kamar tafiya na da takalmi guda, ba mu shari'a dubara. Abinda aka ce kawai ka cire duka ko ka sa duka. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan takalmi ya katse kam za a cire duka dan a gyara guda, daga nan sai a sa su tare. Amma a sa guda a aje guda, to wannan ba karantarwar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba. Hadisin yana karantar da mu cewa lalle duk wani abu da ya zo daga manzon Allah da ka ji shakkun ɗokarsa, ko da ka saba da aka san haka. To wannan magana mai girma ce, musamman a cikin waɗansu tabi'u da ɗan adam ya saba da su ne da kullum. Akwai kucin kamar al'ada, al'ada ta mamaye al'umma wadda ake rayuwa a cikinta, al'ada kuma ga addini kuma ga al'ada. To irin wannan abun idan al'ada ta zo ta ci karo da addini, to al'ada na ana ɗauka ta ne a buga ta da gina, sai a ɗauki abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Idan maganan mutum yayi, komi girmansa komi darajarsa, ko da sahabi ne, idan ta saba maganan manzon Allah, sai a ɗauki maganan manzon Allah, shi maganar sa a barta. Duk waɗanda kuka sani malaman mazhabobi sun ce idan hadisi ya inganta daga manzon Allah, ita ce mazhaban shi sa. In dai hadisi ya inganta daga manzan Allah, Imamu Nasiruddin Albani a cikin Tamamul Minna ya ce ko ba wanda ya taɓa aiki da shi a duniya, to kai ka fara, in dai hadisi ya inganta daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu sai ya zama to al'adu ne muka sanya gaba, sai muka mai da shari'a baya gare mu. Al'ada malam ita ce ke gaba, shari'a kuma tana baya. Sai a ɗauki al'ada a bar shari'a, ko kuma a ɗauki maganar wani sai a bar abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa. Ibn Abbas ya ji ana cewa ba a yin tamattu'i, ana cewa ga abin da Sayyidina Umar ya ce, ga abin da Sayyidina Abubakar ya ce. Sai ce lalle za a yi ruwan duwatsu daga sama. Ya ce ina cewa manzon Allah ya ce kaza, ko kuma kuna cewa wane ya ce, wane ya ce. To kamar irin wannan masaloli, irin kamar saki uku a cikin kalma ɗaya a shari'a, lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da lokacin sayyidina Abubakar da wani lokaci na Sayyidina Umar, shi ma kan dan ƙarshen rayuwarsa ya dawo akan wannan abun, da kuma bayan halifofi da suka biyo baya, duka idan mutum ya yi saki uku a cikin kalma ɗaya, to saki ɗaya ne. Haka yake a lokacin manzo Allah da lokacin sayyidina Abubakar da farkon lokacin Sayyidina Umar. Shi ma ya ce mutane Allah ya ba su wani abun da yake gare su, sai suna ƙoƙarin gaggautar da shi. To duk wanda ya gayyace mun zartan mai da shi. To sai a ce a'a, shi abin da yake lokacin manzo Allah shi na za a ɗauka a yi aiki da shi. To sai na Umar ba ce eh, halifan manzo Allah ne, amma abin da manzo Allah ya gai shi ne za a ɗauka a yi aiki da shi, ba abin da halifan sai gai ba. Wannan shine kawai, babu wani zan ce kwana-kwana haka. Abin da manzo Allah ya gai wanda ya inganta gare sa, to shi za a yi aiki da shi, ko da kana kamar baka saba ba, kamar ba a saba ba. Sabon daban, shari'ar daban. Ka saba kai da kanka can abin da shari'a ta tabbatar. To da haka wannan hadisi yana gaya mutanen Iraq, shi Abu Huraira, saboda mutanen Iraq duk wata rigima ta duniya, duk wata rigima ta duniya, ku ji ni, in dai ta addini ce, a can ce ta faru. Waɗannan mutanen suka kashe na Umar, A can ne ta faro. Wanda suka sayi na Usman a can ne suka yi ƙungiya, har wanda suka sayi na Ali su ma a can suka taru. Duk wata rigima, haka manzo Allah ya kira cewa nan ne kafan shedan yake. Duk wata rigima a duniya ta addini to a can ne take, a yanke Iraki. Da haka yanki ne wanda yake da 'yan tarzoma masu tarin yawan addini. Da haka shi ya rayu a cikinsu yana ce musu lalle kusan da cewa abun da manzo Allah ya gai shine zan gaya muku, ba zai yi ƙarya ba. Da haka duk wanda takalmin sai katse ya fidda ya tafi da ba da takalmi ba, ko kuma ya gyara sannan ya sa. Wannan shine kenan. Wani hadisi yana karantar da mu lalle idan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbata, to babu wani abun da za a juya baya a kai. Za a ɗauki sunna a yi aiki da ita, ko ba wanda ya taɓa aiki da ita, ko mutane ba su raida ba, ko za a yi rigima, kai ka bar sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka kama maganar wani, to lalle ka halake. Da an ce manzo Allah ya ce, to kawai ɗoka ɗaya za a yi aiki. Da an ce abu ya tabbata daga manzon Allah, kawai za a ɗoka a yi aiki. Mutane ba su raida ba, sun raida, su suka sani. Abin da ya zo daga manzo Allah shine ake ɗoka, kuma shine ake addinantuwa da shi, ana barin al'ada. Al'ada in ta saba ma addini ba aiki da ita, in bata saba ba to sun ce muhakkama, za a iya ɗauka a yi aiki da ita wurin da bata saba ma shari'a ba, wurin da bata saba ma addini ba. Abin da muka faɗa daidai Allah muna tarayyar lada mu duka, inda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Mal amuna addu'a. Bismillah. Bismillah. Ana kallon ka. Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.